Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon shiri kamar yadda muka saba dukkan ranaku irin ta yau a cikin wannan shiri na Ƙoramar Masoya. Sunana Nura na Kowa, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Bilhaƙi ina gaskiya, wato gaskiya ina alfahari da dukkanin masu sauraron mu da kuma waɗanda suke bibiyan mu a kafafen mu iri daban-daban, da kuma irin saƙonnin da suke nunawa na farin ciki da ƙauna da kuma wato ƙoƙarin sada zumunci da mu, ba ga Nura na Kowa kaɗai ba, da dukkanin waɗanda suke gabatar da shirye-shirye a wannan gida. Muna alfahari da ku, muna godiya, da fatan Ubangiji Allah ya bar zumunci. Idan ba ku manta ba, a makonni da suka shuɗe mun gabatar da wani maudu'i wanda muka ɗauko, nake magana akan, har na kawo alamomin da ke wato tabbatar maka da cewar, wato alamomin sa'a da masoyi, sa'a ko dace da masoyi. Na kawo alamomi guda 10, sannan kuma muka zo muka yi batu na alamomi guda 10 na rashin sa'a ko rashin dace da masoyi. To tabbas na yi alkawarin za mu ɗora, za mu ƙara a kan wa'ancan, inda a wannan rana za mu kawo alamomi kusan guda 15 waɗanda su za su tabbatar maka da irin sa'a ko dacewar da ka yi a soyayyarka. Inda a yau muka ce wato ga dacewar nan an yi, ko ba haka ba, amma shin menene zai tabbatar maka da irin dacewar da ka yi? Kaga ashe kenan batu ake na aiki, hulɗa, mu'amala, cuɗanya, goganni in goge ka, ƙulla alaƙa, aiwatar da wasu abubuwa. Tunda abu ake cewa alama wanda zai tabbatar maka. Yanzu misali, mutum ya ce maka na baka 1000, tabbas ka yarda kuma ka shaida ya baka ɗin. Amma me zai tabbatar maka da cewar ga 1000 nan an baka da gaske? Sai ka gan shi a zahiri ko ka ji shi a hannunka. Abin da muke nufi kenan, dole sai abu ne wanda ake gani ko ake aiwatar da shi ko ake jin shi ko yake samuwa. Tunda cewa muka yi abin da zai tabbatar maka da irin dacewar da kai ko sa'ar da kai a soyayyarka. A samu tabbaci, batun da muke kenan. Za mu je ga abu na farko, inda a wannan rana, tunda abu ne wanda ba wai, gafarce ni, ba wai abu ne wanda za mu ce kai tsaye kalma ɗaya ko biyu ya gamsar ba, abu ne wanda yake buƙatar yin bayani ko jawabi. Abu na farko daga cikin alamomin da za su tabbatar maka da irin dacewar da kai ko sa'ar da kai a soyayyarka ko soyayyarki shine za ka ga wato kuna samun damar lokacinku, wato lokacin kasancewa a tare, ba don komai ba sai domin faranta wa juna da kuma wato bayyana wa juna abin da ke cikin zukatanku ko ranku. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, wato idan ba kwa tare zai zama na tamkar kuna tare ne. Saboda me? Saboda kun riƙe alƙawarin juna. Baya ga wannan kuma, alal misali, kamar a ce ba ka gari ko ba ka gida ko ba ka ƙasar ko ba kwa kusa kwata-kwata, ko ka fita kasuwa ko wurin aiki ko kuma wato ka yi tafiya wani gari kamar yadda na yi misali, ko ƙasar ko jihar ko ma ko ina ka bari, ya zama na cewar ba kwa tare dai kusa da juna. To idan aka samu cewar zukatanku suna tare da juna, ba sa rabuwa, to wannan ma wata alama ce. To ta yaya za ku san zukatanku na tare da juna? Dole sai an samu batu na wato kuna kulawa da haƙoƙin juna. Ba kwa tare a gari ɗaya, amma kuna kulawa da haƙoƙin junanku kamar kuna tare. Kowa a soyayyarsa ya san irin haƙƙin da yake kansa, ko saurayi da budurwa ne, ita ma ta san haƙƙin da ke kanta. Wato ba za a kauce wa tunanin juna ko kauce wa wato manufofin juna ko cin zarafi ko cin amanar juna don ba a tare, ko shi kenan don ya kauce wani ya zo ya gaji mulkinsa na wucin gadi kafin ya dawo. A'a, za ka ga wato kuna kulawa da haƙoƙin juna a koda yaushe. Ba kwa aikata abin da zai, wato ɗayanku zai Zai ji watakila ko da yana nan ma za ka iya aikatawa tunda baka nan a bayan idonsa ka yi abin da bai dace ba. Tabbas kowannen ku baya aikata abin da ɗayan ku baya so, ko da ba a gabansa ba ko a bayan idonsa ne baya aikatawa, kowa yana kiyayewa. Kusan batu na haƙƙi yana da yawa, amma yawancin masoya ba su san haƙoƙin junansu ba. Ma'aurata ma wasu ana karanta musu haƙƙin miji, haƙƙin mata, amma ba a kiyayewa ko kuma ba a kula, ko wataƙila dan ba a samun ire-iren waɗannan abubuwan a rubuce ko a faɗake da yawa yanda mutum zai dinga maimaitawa yana gani ko yana kallo ko yana ji ne oho. To wannan shi ma wani dalili ne. Haka kuma wato za ku ga kuna kula da juna ta hanyar kiran juna a waya, tun da zamani ne yanzu, da turawa juna saƙonni na soyayya ko na kulawa ko na nuna damuwa da juna, ko kuma na wani sha'anin na daban, sha'anin gida ne, sha'anin idan masu aure ne kenan, sha'anin ya al'amuran gidan ke gudana, me da me ake da buƙata, menene babu, duk waɗannan kiran ba sai ita ta kira ka ta ce maka a kaza da kaza ko ba kaza ko ba kaza ba. Da rana tsaka ma kakan iya kiranta a lokacin watakila tana tsaka da aiki, ba ta tsammaci wayarka ba ta ka kira. A ko da ba ta ce maka ina aiki ba, a yi haƙuri. Na san watakila yanzu kin yi busy, kina kula da kayan yara ko kuma wanke musu kaya ko dafa musu abinci. Kawai kira ne in jinjina miki, ne miki fatan alkhairi. Wallahi tallahi idan ta gaya maka irin, da za a gaya maka irin farin cikin da za ta ji a wannan abin da ka yi mata, sai ka sha mamaki. Saboda ko da tana da ƙiuya a zuciyarta, wannan abin zai ƙara mata ƙaimi. Haka nan ita ma in ta yi maka, wallahi kai ma haka za ka ji. To abu na biyu kenan. Abu na uku, wato za ka ga, za ku dinga ganin cewar saɓanin da ke shigowa tsakaninku ba mai tsanani ba ne. Kun san ba a raba soyayya da saɓani. Saɓani kala-kala, saɓanin fahimta, saɓanin ra'ayi, saɓani wajen watakila faɗa, rigima, rikici, cece kuce. To duk irin wannan. To za ka ga cewa saɓanin da ke shigowa tsakaninku ba mai tsanani ba ne. Kuma idan aka samu rashin jituwa a tsakaninku, cikin hikima da dabara kuke sasantawa. Kowanne, kun ga ai mun yi batu na haƙƙi, cikin hikima da dabara za ku dinga sasantawa saboda kowa baya son wato ya keta haddin wani, kuma kowa baya so ya shiga haƙƙin ɗan uwansa. Abu na huɗu, za a same ku da mutunta juna, da mutunta abokan junanku ta me? Ta hanyoyi daban-daban. To irin wannan yana taimakawa soyayya ta rayu, ta ginu sosai sosai. Tana mutunta abokanka, kai ma kana mutunta ƙawayenta. Tana mutunta 'yan uwanka, kai ma kana mutunta 'yan uwanka, 'yan uwanta. Sannan kuna ganin girma da mutuncin iyayenku. Wannan babban lamari ne. Daga lokacin da miji ya fara rena mutuncin iyayen matarsa ko saurayi ya fara rena ajawalin iyayen ko mariƙa ne matarsa ko wasu budurwarsa, ko ita ma ta fara ganin haka, to akwai babbar matsala. Saboda idan har ya ci gaba, ba za a samu jituwa ba, zaman ba zai yi daɗi ba. Ko da ku watakila kukan samu wani lokacin da wasu abubuwan sukan ɗebe muku kewa, amma dole sai ya shafi zamantakewarku na rayuwa, tunda ba abu ne da ake tunanin za a katse cikin ƙanƙanin lokaci ba. Abu na biyar, kowannenku zai dinga kare mutunci da darajar ɗan uwansa. Saboda me? Saboda kowannenku ya san baya buƙatar a ce yau shi ne da laifi ya janyo saɓanin da ya kai ga rabuwa. Kowa yana kiyayewa. Kowannenku ya san wato shi ya zaɓar wa kansa abin da zuciyarsa yake so. Ke kika zaɓe shi, shi ya zaɓe ki. Ba wanda aka tilasta wa juna a tsakankaninku. To kaga wannan ma alama ce da za ta tabbatar maka idan har ka ga hakan tsakaninka da ita ko ta gani tsakaninta da kai, cewar kuna son juna, kuma ya tabbatar muku da cewar kun yi sa'a kuma kun dace. Abu na shida, za ka ga cewa 'yan uwanku da abokananku dukkaninsu su ma kansu suna son ku kuma suna son su gan ku a tare a koda yaushe.
Ba sa son su ji saɓani tsakanin ku ko rabuwa idan masu aure ne. Ba a so a ji. 'Yan uwa da abokanai suna farin ciki da ganin tarayyar ku. Kowa yana hamdala. Sai abu na bakwai, wato za ku dinga samun daidaito a wajen bambancin ra'ayi. Ba za a dinga samun wataƙila saɓanin fahimta ba ko ja in ja ko ƙaryata juna. Ra'ayinku zai dinga zuwa ɗaya. Kuma idan ra'ayinku yana zuwa ɗaya ba a samun saɓani, to kun ga abu ne na alheri da za a yi maraba da shi. Kuma ko da misali idan ra'ayin ma ya saɓa, to ba zai zama wanda zai haɗa ku faɗa ba, balantana ma wai ya cutar da ku. Kwata-kwata ba za a samu haka ba. Saboda kun san kimar juna. Zaɓin ranku ne. Sai mu je ga abu na takwas. Abu na takwas shine idan har tabbas kana bibiyar mu, abu na takwas daga cikin abubuwan da za su tabbatar maka da irin dacewar da kai a soyayyarka, wanda zai tabbatar maka ba kamar yadda na faɗa, ko aurenka, shine za ka ga kuna ririta juna, kana ririta abar ƙaunarka, ita ma tana ririta masoyinta. Wato dai ririta juna a nan zai iya zuwa, wato zai iya ɗaukar ma'ana daban-daban, kamar kaffa-kaffa da juna domin kada waninku ya rasa wani. Saboda haka za ku ga, wato za ku dinga bin duk wata hanya, duk hanyar da kuka san wato ba za ta janyo muku saɓani ba, duk abin da za ku yi da hanyar da za ku bi domin ba wa wato junanku kulawa ko yayyafa wa furenku ruwa, shi za ku dinga bi ba don komai ba sai don soyayyarku ta ci gaba da yaɗuwa. Abu na tara, za ka ga kuna kiyaye dukkanin abubuwan da ke, ko kuma in ce da kuke yi domin nuna wa junanku ƙauna ko begen juna da su, kuna kiyaye su. Lokutan da ka san kakan kira ta tafi farin ciki, ka bayyana mata ra'ayinka na so irin son da kake mata, ko lokutan da ka saba zuwa, ko ita ma lokutan da ta saba karɓan baƙuncinka. Duk kowa yana kiyaye wannan lokacin na juna. Batu muke na haƙƙi idan ba ku manta ba. A wasu lokutan ma ku ne kuke koya wa junanku abubuwan da za ku dinga burge juna da shi, wanda za ku dinga yi domin ku ci gaba da faranta wa juna da su. Hakanan kuma, wato misali kamar wataƙila akwai irin salon kwalliyar da kake so, ita ba ta yin irin wannan. Cikin hikima da dabara kana nuna mata, wataƙila tana irin kwalliyar nan da wataƙila za ka ga ana sa kaloli, ba mamaki kai kuma kalolin a fuska, nan ja, nan purple, nan blue, nan kore, nan shuɗi, bai cika yi maka ba. Cikin hikima za ka dinga nosar da ita har ta zo tana yin wanda zai yi daidai da ra'ayinka. Hakanan ita ma. To daga lokacin da kuka ga kuna iya fahimtar juna a irin haka, kuna nuna wa juna irin wannan shawarwarin kuma kuna ɗauka, to kowannenku ya kamata ya tabbatar wa juna cewar kowa ko tambayarsa aka yi ya san ya dace kuma ya yi sa'a. Hakanan ko wato irin kayan da kuka fi so ku saka, ta yiwu ita 'yar ƙwalisa ce, ta fi so ta ganka da irin suwaga ɗin nan, ka zama cabros. Wani ya taɓa bani labari, ya ce wani lokaci kawai ya ga dama sai wata iriyar shiga. Kawai matarsa tana buɗe baki ta ce, "Ya za ka yi shiga sai ka ce na DJ?" Sai ya ce, "Kamar ya DJ?" Ya ce, "Kamar wanda zai je kawai ba da sauti a gidan biki." To, kaga ya yi shiga ne wataƙila kwalliya irin ta matasa sosai wanda duk sanda suka ji sauti za su iya caskalewa ma da rawa irin wannan. Na ce to idan ta gaya maka haka kai to shi kenan sai ranka ne ya ɓaci ko? Ya ce a'a, ba haka ba ne, kawai shi ca yake za ta yaba ne ko. Na ce to ai wannan ma yabawa ne. Tunda ai ba wanda ke burge su a gidajen biki irin DJ. Shi zai saka irin sautin zai sa su canja salo na rawa ko salo na taku ko kuma ba abin. To na ce dan ta ce to shi da wataƙila yana tunanin kamar kushe shi ta yi. To DJojin nan ku yi haƙuri, ba wai kushe ba ne, irin shigar taku wani lokaci mu ma mukan ɗanɗana. Yauwa. To Ina batu ne akan abu na tara. Na ce watakila wani lokaci akwai irin kayan da kuka fi son kusa. Idan ta baka ra'ayi kaga kana ɗauka, ko ka bata ra'ayi tana ɗauka, ke ma kin bashi yana ɗauka, to wannan ma alama ce ta dacewa. Kun dace, ko ba haka ba? Haka nan batu na iya magana, wato furta kalamai masu ma'ana da kawo su a jere daban-daban ta yadda kowa ya san in ana furta irin wannan kalaman dole ma ko ba a san rai ba ana ɗauka, ana naɗa, ana naɗe su a cikin zuciya. Sannan wani lokacin ma wato har da salon iya tafiya, mata sun san irin wannan. Duk sanda suke so su ja hankalin abokin hulɗarsu ta soyayya ko mijinsu, su suka san yadda suke irin salon kwalisarsu, gwallinsu, tafiyarsu, girgiza jikinsu. Sun san kai ko buga ƙafa a ƙasa ko shafawa a ƙasa, sun san me suke yi na kiran tunaninsa, su yi masa kiranye. Wannan kuma abu ne wanda a daidai wannan lokaci zan amfani da wannan gaba in ja hankalin matan aure da su dinga yawaita ire-iren waɗannan tsakaninsu da mazajensu, ba don komai ba sai don wato ibada ko bauta da suka je yi. Wato da mata za su gane wani lokaci ko da sun yi gasar tarin lada a lahira tsakaninsu da mazajensu. Fine, miji an san shi komai da komai ya rataya a wuyarsa, zai kawo haƙoƙinsa, kula da lafiyarki, ciyarwa, shayarwa, kula da iliminki, ibadarki da komai. To in fa ya kiyaye waɗannan fa ya tsallake ki. To ke kuma me da me zaki wanda watakila zaki iya kamo shi wajen gasar lada? Duk da dai malamai ku yi min afuwa, namiji gaba yake da mace, musamman ma a wannan fannin. To amma akwai wallahi mazajen da suke sarayar da ladan su suma har matan su wuce su, saboda duk wanda baya kiyaye waɗannan haƙoƙin da aka faɗa dole zai yi asara. To da mata za su gane akwai abubuwan da za su dinga tara lada da shi ba kaɗan ba, suna da yawa. Malamai sun sanar da mu cewar akwai lokacin da za a fita yaƙi a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai matan da aka ba wa shawara cewar ta zauna a gidanta ta yi hidimar mijinta, hidimar gidanta, ya fi ta je fagen daga aikin lada. Akwai waɗanda kuma malamai suka gaya mana wannan hidimar ya fi ta tsaya ta kwana tana sallah. To balantana kuma uwa uba, abin da muka san kusan duk wata alaƙa ta aure akwai irin wannan muradin ko buƙatar a cikin zukatan ma'aurata, waɗanda shi ne abu na farko wanda ma ya janyo suka so juna, suka ƙulla alaƙar soyayya har aka yi aure. Wato abu na sha'awa, buƙata, muradi, shi ne fa shi ne a cikin so. Don idan ba abu wannan a cikin zuciya, baya gudana a cikin jininka, ba za ka ji ta yi maka har ka nemi aurenta ko ka nemi soyayyarta. Ita ma haka. To ya kamata mata a kiyaye. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, wani lokacin ma da salon tafiya in har sun kiyaye, sannan an fi son ta ita, wato ita macen, kamar yadda na ba da shawara, ta san duk hanyoyin da za ta yi na jan hankalin mijinta. Sannan kuma wani abin shine kai da kanka, kai da kanka, kai gwaskan, za ka ga idan an yi maka wani abin wanda ya burge ka, ba ma ka sanin lokacin da kake yabawa. Za ka yaba ba tare da ka shirya wannan yabawa ba, saboda abin ya ja hankalinka sosai, ya ɗau hankalinka, kuma ba za ka sani ba ne kawai, sai dai ka kai wani abin bajinta ba ka san ka yi ba. To, dukkaninku ba ku da wani buri illa ku faranta wa juna ko ku burge juna. Duk waɗannan yana da cikin na tara, sharhi ne mai tsayi. Abu na 10, abu na 10, wato za ka ga ko da yaushe kuna son junanku a cikin zukatanku da jikinku da ruhinku. Wato wannan batun da masoya ke cewa abin da baki baya iya furtawa, jinsa ake, sai dai zuciya ya bayyana ko wata alamar ta bayyana. To wannan abin haka za ku dinga jin ƙaunar junanku da son junanku a ciki. Shine abu na 10, a ko da yaushe haka za ku dinga ji. Abu na 11, za ku ga kuna wato riƙe amanar juna.
Hakanan kuma kuna ɓoye sirrin juna. Ba kamar yadda wasu matayen ke yi ba, wallahi wata budurwar duk abin da suka yi da saurayinta, abokin saurayin yana samun labari. Me dalili? Haka kika zama? Hakanan shi ma wani shiɓan ya je ya gama hirarraki da ita. To wannan baya bayyana a soyayya ta gaskiya, gaskiya ba soyayyar gaskiya ba ce. Duk soyayyar gaskiya sai ka ga wato kuna riƙe amanar juna, hakanan kuma kuna ɓoye sirrin juna. In ba ta kama ba, ba wanda zai ji ku. Abu na 13, na 12, za a samu tarairaya mai kyau a tsakaninku, wacce take sanya wa zuciya samun nutsuwa da jin sanyi da mararin juna. Abu na 13, za ka ga kuna jin daɗin yin abu a tare. Alal misali ga masu aure, idan tana yin aiki kana taya ta, haka kai ma idan kana yin wani aikin tana taya ka. A ɓangaren samari kuma misali ko 'yan mata, za ka ga wato kuma ko in ce su ma suna yawan shiga cikin al'amuran juna. Misali kamar ba wa juna shawarwari masu amfani, tunda ba zuwa an tare a gida ɗaya waje ɗaya ana zama guri ɗaya ba, ko akan wani abun da ya shafe ku na mu'amalar da kuke ciki na soyayya, kuna ba wa junanku shawara, sannan kuma kuna faɗa yanda junanku yadda za ku dinga tafiya da al'amura a gidajenku. Kana koya mata yadda za ta yi wa iyayenta biyayya, ba ka ɗora ta a kan keken ɓeran da za ta ce in ba kai ba sai rijiya. Ubanta ya haife ta, tun da ya haife ta da uwarta suka yi mata hidima da komai, suka ba ta hankali, suka tara mata hankali, suka ciyar da ita har ta yi bulbul da ka ganta kake so. Amma ta zo ta dinga ce maka ko a jeji za ku kwana za ta bi ka, kai kuma ba za ka yi amfani da hankalinka na namiji. Wataƙila in ta kama ka sadaukar da soyayyarta, ka sadaukar domin kar ta bijirewa iyayenta ba. Ko da ke wani namiji yanzu zai ce abin da kamar wuya, wallahi ba wata wahala. Tunda kai ma ba za ka so wata ta sa ka bijirewa iyayenka ko kuma ka saɓa musu ko ka rabu da su har abada ba, to ina albarkar da ake nema? To wannan shawara ce gare mu baki ɗaya. Hakanan kuma wato kamar yadda na faɗa, za ka ga wato kuna yawan shiga cikin al'amuran juna, kamar bayar da shawarwari da na faɗa akan abin da ya shafe ku da kuma wato yadda za ku dinga jin daɗin soyayyarku. Sai abu na 14, za a samu dacewa a mu'amalar soyayyar ku yadda kuke gudanarwa. Idan ma'aurata ne, dukkanin mu'amalar auratayyarku ana samun dacewa saboda ƙaunar da kuke wa juna da yardar da kuke wa juna.